To, sunanka?
Assalamu alaikum jama'a, ni ne Alhaji Sule Muhammad Bakwala na 'Yar Mariya.
To, muna zuwa.
Kuma
Sunanka?
Alhaji Sule Muhammad Bakwala na 'Yar Mariya.
So ina kake da zama?
A 'Yar Mariya.
So za ka iya mana bayanin dalilin da ya sa aka neme ka a nan ofis?
Dalilin da sa aka neme ni, so na yi kuskure. Kuma kuskure nan da huda ɗayan nan ba za su sake ban Allah yadda.
So gaya mana abin da ka san ya faru akan wannan tuhuma da ake ma.
To, abin da ya faru kan wani hukuma laifi ne, na yi laifi ko dole kuma ba za ta bari ba.
To, ka gaya mana wani irin laifi ka yi, me ya faru?
Laifi ne akan wulaƙanta jama'a.
A'a, ai bayani za ka mana cewa ga abun da na yi, ga abun da na yi, kuma ga wanda ya sa ni, kuma ga a inda na yi abun.
Eh, a gidan Alasan Ado ne, gidan shinkafa. Gidan Alasan Ado, gidan shinkafa, dama duk nan muke yi, kuma shi Alasan ɗin nan shi ne ya ce da ni in na yi ma haka to ina so. To kaga tunda ya sa ni a gani sai in ga kamar ni abun ba zai zama matsala ba. To ga ta zama matsala.
To Wa ya ɗauko ka daga gida ya kawo ka gidan shinkafa?
Amma ina neman ahuwa. Yara ne su suke ɗaukar karatuna.
Wane ne?
Akwai Abdul, akwai Ibrahim.
Abdul da Ibrahim su suka ɗauko ka suka kawo ka gidan shinkafa.
Eh, ƙwarai kuwa.
So lokacin da kuka zo gidan shinkafa, me ya faru?
Abin da ya faru kenan ne bayani akan abubuwan da shi mai girma Kwankwaso yake yi, ya kamata ya gyara, bai kamata ba. Bai kamata ba in an koma ta addinin musulunci, to dama ai mace arrujalu qawwamun 'ala nisa'i, abin da faɗa kenan, arrujalu qawwamun 'ala nisa'i, kuma maza mu ne sama kan mata. Kuma amma ni ma a gaban ta ma na faɗa ce ta ma tunda Allah ya baki, to Allah sa ki gama lafiya, Allah sa ki bi namijin ma aiki. Na faɗa mata ni za ta ban 1,000 da aure na izo, kuma ni na kawo mata kuka, ta kawo 50,000 ta bani da biya gado.
Eh, to abin da ni nake so ka yi mana bayani a nan shine bayanin da ka yi lokacin da Abdul da wane ne?
Da Ibrahim.
Da Ibrahim suka ɗauko ka suka kawo ka gidan shinkafa na Alhassan.
shinkafa Yawwa.
Eh, me suka ce suke so ka yi?
Ai ba su ba ne. Ni ne kawai na kawo tunda ni aka gawa.
To Da suka kawo ka, wani bayani ka yi?
Su ba laifinsu ba ne. Hakan dai cewa bai kamata ba mace ta zama ita shugaban jama'a. Mu mun isa a gaban ta na faɗa mun isa mai mace huɗu, duk bai sake mace biyu ba, namiji biyu ba. A rijalu qawamun ala nisa'i, mu maza mu ne sama akan mata. Amma na ce da daidai ne ake so da sai a ɗauko mijinta ya zama shi ne shugaban ƙaramar hukuma. Ita ce gaba da DPO, ita ce gaba da hakimi, ita ce gaba duk wani mai kuɗi a cikin ɗan gari, ita ce gaba. Wanda faɗa kenan, ba kuma wani shi mutunci ne ba, gaskiya ce na faɗa Ƙur'ani.
To wannan kalmar da ka yi daidai ne?
Ba daidai ba ne, tunda Allah ne ya bata, tunda Allah ya bata ɓarawo ma Allah ne ke bayi, ba mu ba ne. Ko da ke cewa mu malamai muna ba ɓarayi sa'a, to ni dai ba ni ba ne, ni ban taɓa ba ɓarawo sa'a ba.
To yanzu tun da ka tabbatar da laifi da ka aikata a kan abun da ka yi, kana da wani abu da za ka ce?
Na yi kuskure. Abin da sai kawai Allah ba su haƙuri. Kawai Kwankwasiya gaba ɗaya na jihar Kano gaba ɗaya kaf ina ba su haƙuri. Kuma ni jan hula ina sa na sha ba dariya, amma ina sha gindin kwata ma ja ne ina dariya. Nace Kwankwasiya ba laifi ba ne, ni ma da ina so shago na akwai hoton Kwankwaso kai kala uku. Da ba na san sa na sa, na san sa. Abba gida gida kuma na ne na je gidan zaɓe su uku.
So wannan shine abun da ka yi na laifi?
Shi ne kawai laifi. In ban da shi ba wani abu na yi ba. Na san hukuma in bai ta ba, ba zan iya wa'azi ba. Almulku zulullah, sarauta inuwa Allah shi. Almalu kuɗi kuma farullah, fifikon Allah. Al'ilmu karatu kuma nurul hasken Allah. Amma sai Allah ya bayani akan malamai. Shi al'ilmu yu'la wa la yu'la alaihi. Duk duniya ba samu da malami, amma kada ya yi hukuma. Duk abin da Allah yi da ka ci mutum mutum gara ka saba Allah. Daga ci mutuncin ɗan adam gara ka saba Allah. Da shi Allah duk abin da kai masa sai ya gafarta maka, amma haƙƙin mutum sai an je lahira.
So yanzu wannan abu da kai na cin zarafi ga shi mai girma Kwankwaso da kuma ita shugabar ƙaramar hukuma, me suka baka su wanda suka saka?
Ni ba su ban komai ba, ni dai ta taimake ni akan ni almajiri ne. Na je a motar ta ne mata bayani, na yi mata murna, na ce Allah ya riƙa miki. Ta ban 1,000.
Baka fahimci tambayar da na yi ba. A farkon bayaninka Ka yi bayanin cewa mai girma Alhassan Ado shi ya nemi ka yi wannan jawabi.
To. Yi wannan aka yi.
Saboda haka kuma su waɗannan waɗanda ka ambata mutum biyu suka ɗauko ka zuwa nan gidan shinkafansa da yake nan Tudun Wada.
Ba ma laifin su bane inda su.
A'a, ai kai wannan bayanin a cikin jawabinka. Da suka ɗauko ka suka zo kai wannan jawabin da kai, akwai wani abu da aka baka akan yin haka?
Ba ban kawai ba, ko naira 10.
So wannan ita ce tambayar da na
Wannan neman ahuwa zaruri game da su ba za a ƙara ba. Ina neman Kwankwasiyyar duk jihar Kano gaba ɗaya kaf, ina neman ahuwa. Kun ya ɗaya shi ne, ba za a sake ta biyu ba in Allah da babba ne ba za a sake ba. Kuma dukkan suna ne Kwankwasiya na ne, mulki dai Allah ne ke bashi. Almulku zullullahi, sarauta ino Allah shi. Almalu kuɗi faru lafifin Allah. Al'ilmu karatu kuma nurul hakin Allah, su ne turakun duniya. Kuma ni ina da cikin manyan manyan malamai na nan ƙasar, amma ba na yin hukuma. Ban taɓa wuce gidan mazu na gashe ku ba. In ban san hukuma ba na shigo, kuma na taɓa ɓata wani rai? A'a, a dai a yara wa ƙulun nasu
So wannan shine abin da ka san ya faru?
Shi ne kawai, banda shi ba na da aka yi wallahi.